A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah madaukakin sarki. Wato duk Allah ya shiryar da shi, shi da shiryayye, wanda Ubangiji ya batar da shi ba za ka taɓa samun mai shiryarwa ba a gare shi. Allah ka nuna mana tafarkin gaskiya ka ba mu ikon bi, ka nuna mana tafarkin ƙarya da barna da ɓata ka ba mu ikon ƙaurace masa. Jiya na ga ya haɗa masu suka duk ya rikice ya ruɗe, yana ta tufka da warwara, yana ta kwakyariya, bai ma san ma yana yi ba. Abin da ya sa kuma ya wannan ruɗewar shine saboda rubutu da babban malami Dr. Umar Jalo Umar Jalingo ya yi kan cewa lallai mai girma gwamnan Katsina ya yi ƙoƙari ya san yadda za a yi a shirya ta tsaye wa Masussuka. Da haka ya ruɗe, almajiransa su ma suka fito 'yan kwikwiyo sai haushi suke, "Wow, wow, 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 mu ba za a yi ba, mu ba za a yi ba, mu ba za a yi ba." Sai an yi. Sai ka fito daga wannan studio. Wallahi muna nan muna ta kan addu'a, muna ta fata. Wallahi tallahi sai ka fito daga wannan studio. Idan Allah ya karɓi addu'ar mu, wallahi sai an fito da kai daga wannan studio. Ka fito fili ka zo a tattauna duk abin da kake tuhuma mu da shi a kowane hadisi. Ka fito mu maka warwara, mu maka tufka, mu maka warwara. Sannan kuma mu ma muna da abin da za mu jefa maka na ƙalubale. Sai ka zo ka yi bayani duniya ta gani. Haba, ya za a yi ɗan Masussuka Fir'auna ya fi ka jarumta? Fir'auna ne fa ya ce, "Falana'tiyannaka bi sihrin mithlihi faj'al bainana wa bainaka maw'idan la nukhlifuhu nahnu wala anta makanan suwa." Fir'auna fa ya jarumta, ya ce da Annabi Musa, "Sanya mana rana mu haɗu, sa mana ranar haɗuwa gaba da gaba, fuska da fuska, ba fa kiran waya ba, ka zo mu tattauna." Haka Fir'auna ya faɗa. Annabi Musa kuma alaihi salatu wassalam ya sanya lokaci, qala maw'idukum yawmuz zina. Ya ce ranar haɗuwar mu, mu da kai, ranar ado, ranar kwalliya. A zo a tattauna, a kara, a ga waye ke kan gaskiya, mu ko kai. Ka ɓuya a cikin studio kana cewa ni ba zan fito ba, ni sai dai a kira ni a waya, ni ba zan fito ba, ni kaza, ni kaza, ni ina tsoro kar a zo a kashe ni. Da akwai waɗanda za su ji tsoro, mu ya kamata mu ji tsoro, saboda muna da tarihin ka, muna da tarihin ku. Mai Tatsine shine ya zo kashe mana al'umma, ya kashe mana iyaye da kakanni haka kawai, saboda an kashe masa yaro. Ba ma wai saboda Qur'ani ba ma, an kashe masa yaro, ya zo ya tada hankalin mutane a Kano aka kashe shi. Da haka mu ya kamata mu ji tsoro, amma muka ce za mu daure mu zo. Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana. Babu abin da zai same mu face abin da Ubangiji ya rubuta mana. Muka ce haka za mu daure mu zuba kuɗin mota, mu zo mu tattauna gaba da gaba mu da kai. Amma sai ga ni ba zan tattauna ba, ni ai ga lambar waya, sai dai a kira ni. Ba za mu kira ka ba, fitowa za ka yi daga wannan studio sai an tattauna. Mutanen Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam suka yi jarumta, suka ce, "Fa'ti bihi ala a'yunin nas la'allahum yashhadun, man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina adh-dhalimin." Suka ce, "Fa'tu bihi ala a'yunin nas, ku zo da shi a gaban mutane." Haka suka yi jarumta, suka ce a zo da Annabi Ibrahim a tattauna. Annabi Ibrahim kuma ya amsa kira, ya zo aka tattauna. Ai mai gaskiya baya ɓuya a cikin studio. Wato mai gaskiya baya ɓuya a cikin studio, fitowa yake tallata hajarsa gaba da gaba. Amma wani kana jin tsoro, to ba shi yasa muka ce a saka gwamnatin ba, ai mu ma tsoron muke ji, kar mu je ya zama to ka kashe mu a wannan wajen. Saboda ai mun san tarihinka, mun san tarihin mai gidanka Mai Tatsine. To amma muka ce gwamnati ta shiga a tattauna. Kaga anan ne za a baje kolin hajoji, za a baje kolin wallahi hujjoji. Ni dai in dai za a bani dama na halarci wannan zama, minti 10 ya ishe ni. Minti 10 ni bai min yawa ba, wallahi minti 10 ya ishe ni. Kuma ina da ƙalubale sama da 200 da zan jefa muku a wannan tafiyar taku. Wallahi yadda na fahimci wannan tafiyar taku kar, na san tsaraicinku, na san gazawarku, na san inda ba za ku iya taɓuka komai ba. Wallahi tallahi ni dai in na halarci wajen kawai minti 10 za a bani. Kuma wallahi tambaya ɗaya zan maka zuwa biyu zuwa uku, wanda ba za ka iya bani amsa ba kai tsaye cikin Alkur'ani mai girma. Kuma bana buƙatar bayaninka, tunda bayanin manzo Allah ka ce baka buƙata, dan me zan buƙaci bayaninka? Aya kawai zaka ja ka yi shiru. Za mu ɗauko silsila ne na tattaunawar, ga mai girma gwamna ko ga wakilinsa, ga hakimi, ga sauran al'ummatai, ga sauran limamai da malamai, duk za su zo. Za mu haɗu a baka kujerarka da mai jan baƙi. Mu ma a bamu kujerarmu mu zauna, mu jefa maka tambayoyi, kai ma wato ka jefa mana tambayoyi. Al'umma suna gani, yo wanda yake da wannan confidence ɗin kuma za a ce da shi matsoraci? Ai da mun tsorata ba za mu ce a zo a zauna ba ai. Ai mun bi ka ta lallami, ka fito a zo a zauna, ka ƙi. An tura maka goron gayyata, an rubuta maka takardu, wallahi tallahi kai shaida ne. Majabakinka an bashi takarda hannu da hannu kuma ya kai maka.
An bi ka nan wajen naka har kusa da studio ɗinka. Aka bi ka, aka je aka miƙa maka goron gayyata. Aka ce za a baka tsaro, ga jami'an tsaro, ga kowa, ka zo a tattauna, kai ƙi ka fito. Ka tare a cikin wannan studio ɗin da aka kana ta wani haushi kaza da kaza da kaza da kaza. Ai mu wallahi tallahi saboda mun aminta mun gamsu 100% cewa akan ɓata kake. Wallahi shi yasa muke kiran ka ka zo a tattauna mutane su gani, sai mun maka zigidir tambur. Billahi allazi la ilaha illa huwa, dawowa cikin studio ɗin nan sai ya maka wahala. Sai ya maka wahala. Eh, to amma dai ka lallaɓa kawai, ka yi ta wannan daɗin bakin naka, ka yi ta wannan surutun, ka rufe kanka, ka yi ta surutu kai da Malam Maha, Malam Baja Baki. Amma dai muna nan muna ta kan addu'a. Wallahi muna nan muna ta kan zabga addu'a. Kuma ƴan uwa muna godiya bisa addu'o'in da kuke mana. Kuma ku ci gaba da mana addu'o'i. Eh, ku ci gaba da roƙon Ubangiji Subhanahu wataala Allah ya kawo ƙarshen sa ta hanyar kunyatarsa. Eh, amma dai mu a shirye muke, ko daga bacci ka tashe ni aka ce in tunkari ɗan masussuka, billahi lazi zan tunkare shi. Kuma shi ya sani yau in aka ce masa gani gashi muna tattaunawa, wallahi ko mafarki yayi zai tashi ya dafa ƙirjinsa yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yana cewa anya gaske ne ko mafarki ne. Ba zai iya ba, ba zai iya ba. Amma idan ya isa ai mun jefa masa ƙalubale. Kuma idan shi jarumi ne ai ya kamata ya amsa ƙalubalen mu ya fito. Ba haka koma ka je kana cika baki, wane ne yau za mu zo za mu koma cikin Bukhari, cikin Muslim, mu ɗauko hadisi mai lamba ta 5,000, ta 8,000, ta dubu kaza. Ka zo ka yi a gabanmu, muka ce ka yi a gabanmu, shine jarumta. Amma ba wai ka ɓuya a studio kana wani yau za mu koma cikin Bukhari, Muslim, hadisi mai lamba ta 8,000. Ka zo ka karanta a gabanmu. Shi ne jarumta, wallahi shi ne jarumta. Amma in ka ce kule za mu ce maka cas, kuma a shirye muke muna jiran ka ya haɗa masussuka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.